Allahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau muna 15 ga wata mai albarka, watan Ramadan. Za mu tashi faɗa Allah maɗaukakin sarki: قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية. أيوة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Anjana ko anjaitana?
أنجانا.
Qira'at ne kenan. Ina anjaitana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya yana gwada kasawa da bayu suke da shi akan fidda kansu cikin inda suka samu kansu na bala'i. Ma'ana, Allah yana so ya gaya mana dukkan wani mutum da kake gani a lokacin da wani abu ya same shi ba mai daɗi ba, bai iya hudda kanshi. Saboda haka yana neman sama da gare shi, sama wanda yake shine saman kowa, wanda ya yi kowa, komi a hannun shi yake, komi a gare shi yake. Aya tana gaya mana hakan. Sannan aya tana nuna mana ɗan adam lokacin da yake cikin wahala ya yi tunawa da mutane, ya yi tunawa da wanda zai cece shi. Yani lokacin da yake cikin wahala ya yi tunawa da wanda zai cece shi, amma lokacin da ya ji daɗi kuma yana mantawa da waɗanda suka cece shi, har ma ya danganta wani abu wanda yake haƙƙinsu ne ga wani wanda ba haƙƙi ba. Saboda haka duk wanda ya kasance haka ne, idan yana cikin wahala ya tuna da kai, idan ya samu daɗi ya manta da kai, wannan ba abin dogaro ba ne, ba mutumin da za a dogara a gare shi ba ne. Ana so mutum ya kasance kamar yadda Allah yake ma bayan shi. In kuna cikin wahala yana jira ku roƙe shi, in kuna cikin daɗi yana jira kuna roƙon shi kare ku kuma ya sa muku albarka. Kuma lokacin da kuke da buƙatar shi, kuma yana mine ne, shi ma yana buƙatar ku. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lil ladzina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Allah ce akwai ranar da za mu tada mutane. A cikin an tada mutane, akwai mutanen da ake so a keɓance a musu tambaya ta musamman. Su wane ne? Su ne wa'anda suke kiran wani wanda ba Allah ba a lokacin wahala. Sannan kuma wani wanda suke kiran Allah a lokacin wahala, amma a lokacin da Allah ya ɗauke musu wahala kuma godiya sai su kai ta ga wanda ba Allah ba, wanda ba wanda ya ɗauke musu wahala. Allah ya sai ce: aina shuraka'ukum allazina makanakum antum wa shuraka'ukum. Allah zai tsida su wuri guda. Fa zayyana bainahum. Allah ce za mu fiddo su tsaka, kowa na kallon kowa. Wa qala shuraka'uhum, wa'anda kuka kira sai su ce: ma kuntum iyana ta'budun. Ai ba mu kuke kira ba, mu ma san ba kuna neman wani albarka wurin mu, mu ma san ba kuna neman wani tsari wurin mu, mu ba mu da ma abin da za mu ba ku. Ma kuntum iyana ta'budun. Amma dai Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum. Allah da mu da ku ya ise mu shaida, ya san mu ba mu ce ku kire mu ba, haka mu ba mu sa ku ba ku kire mu. Shi yasa duk wani mutum da kake kira a nan duniya, kira na ibada ko kira na ceto ko kira na ɗauke bala'i, gobe kiyama zai barranta da kai, ba shi ba kai, ba shi ba kai, ba shi ba kai. Shi yasa Allah ya ce istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin ay nadama alaihim wa ma hum bikharijin min an-nar. التوحيد هو توحيد الله عز وجل، أن توحد الله، ka kaɗaita Allah, fi kulli shay, cikin al'amarinka komi da komi. Ba ka tunanin wani zai iya kawo maka wani abu a cikin rayuwa, tangarɗa ko ci gaba. Haza ma yusamma tauhid haqiqi, tauhidin annabawa da manzanni kenan. Ba wai tauhidi ba sai kana cikin jin daɗi ka mance da Allah, sai lokacin da kake cikin wahala kuma ka hi kowa ɗaukan tabzi, ka hi kowa zawa majalisi, ka hi zawa karatu. Lokacin da kake talaka kullum kana cikin masallaci, da Allah ya ɗan buɗe maka sai ka nisanci masallaci, ka ce harkoki sun yawa. Yo Allah za ka ma wayo, kana ga Allah bai da ikon ya maido ka cikin matsalar ne ta da kake gani ka kuɓuta. Shi yasa Allah madaukakin sarki, wa iza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Allah ya ce idan cuta ta same ku, gare shi kuke koma. Wa iza kashafa ad-durra ankum, idan kuma ya ɗauke cuta, iza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai su riƙa koma ga Allah. Ai wannan malami, ai wannan boka, ko wannan yana yi, yana yi, Allah yana yi, yana yi, shi ya yi ka, shi ya baka matsayi, shi ya ci da ka, shi ya girmar da kai, shi ya baka wayo, shi yake sa kai fitsari lokacin yin shi in kana da buƙata, shi yake sa kai bayan gari. Wa yake maka ruwa? Wa yake maka iska? Numfashin nawa ne ne? Nashi ne kake shaka. A ilahun ma Allah? Akwai wani wanda ba Allah ba? Babu. Sai Allah shi kaɗai ne kawai. Allah shi kaɗai ke da wannan abu. Da zarar aka ce a gama Allah da wani, Allah fushi yake yi. Allah bai san haka nan. Shi ne yake ce, ya ce ashuraka. Wannan aya tana nan cikin Suratul Nahl. Allah Ubangiji madaukakin sarki yake cewa, wa qila lil ladzina taqaw maza anzala rabbukum qalu khaira lil ladzina ahsanul husna.
Ba shi ba ne.
زيادة، هذا ليس قرآن يعني. هذه أنا أقرأ القرآن، ليس كلام. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا. Yani Allah yake madaukakin sarki yake cewa wanda suka ji tsoron shi, maza anzala rabbukum qalu khaira lillazina ahsanu fi hazihi Dunya Wala darul akhiratu khairun wala ni'ma darul muttaqin.
dunya hasana.
Haka za Ubangiji yake faɗa haza Suratul Nahl. To Allah madaukakin sarki suke cewa lillazina ahsanul husna, ahsanul husna haza tauhid, sun kyauta kyakkyawa. Wannan shine Ubangiji Allah ya ce kul man yunajjikum, wane ne yake tsiratar da ku? Ai man yunajjikum min shada'idihima al'azima, wane ne yake fidda ku da cikin dufun na ciki wanda ake gani da dufu wanda ba a gani, dufun teku, albahar wal bahar, an gane ko? Albar wal bahar. In aka ce albahar, duk abin da yake ya ɓoyu cikin teku ne, da danger kin da yake cikin teku. Albar kuma duk abin da kana gani a waje. Wane ne yake tsare da kai?
Allah.
Wa yake kare ka? Wa yake kuɓutar da kai? In kuka shiga rimbo za ku tayyame, aka kwaza mota, shofar yana jin daɗin injin mota, in Allah ya ga mai birkice ta, wa ke riƙe da ita?
Allah.
Awala yaro aw Allah ke ce ai ce aw ba su diba ila tayri musakhkharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah. Ba su diba su gani tsuntsu da yake yawo, fuka-fukan shi ne suke riƙe da shi? A kalla, hasha kalla, tsuntsu ba fuka-fukan shi ba ne suke riƙe da shi. Kana iya cire fuka-fukan, Allah in ya ga dama kuma ya sa shi ya tashi. Ko ba haka ba ne? Aka ce Allah zance ya kare, babu bayanin komi. Haka mutane da yawa sai gari wannan mota ta ta a guje, 200 à l'heure, à 300 à l'heure, Ta tahi, an je an dawo lahiya. Wa kai ku lahiya, wa maido ku lahiya?
Allah.
Allah. Bismillahi majriha wa mursaha. Tana tahiya a cikin mi tahiyarta da rashin duka tana tahiya a bisa al'amarin Allah. Duk abin da kaga Allah ne ya maka shi, ba wani bai maka shi. To da mutane da yawa zaka gani ko na yanzu zaka mutum zai shiga cikin mota zai bulaguro, ya fi kowa ambatan Allah. Me yasa? Yana tsoro a ce wani abu zai faru. Shi yasa Allah madauki sai ce man yunajjikum, wane ne yake kuɓutar da ku min zulumatil bar, a cikin duhu na waje da na teku. Sannan Allah Ubangiji madaukakin sarki yake cewa tad'unahu, sai kuna kiran shi. Tad'unahu, kuna kiran Allah. Ya kuke kiran shi? Tadarruan, kuna masu kaskantar da kanku. Kaga yadda ake roƙo Allah, ba kana roƙo Allah kana rawa ba, kana Allah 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 Allah, ko kun ga maza da mata kuna rawa, kuna kaɗe kaɗe, kuna juye juye, wannan waraƙanta kanku ne kuke, kuma kuna waraƙantar da wangakinku. Manzo Allah ba inda aka gudo shi yana rawa tare da mata yana kira Allah, babu shi. Babu Abubakar wala Umar wala Usman wala Ali wala Affan wala Usman bin Affan wala ahad, babu ɗaya daga cikin mutanen kirki wanda aka same shi in yana ambatan Allah yana menene, yana rawa, babu shi. Kuma wanda ya samo shi a duniya kawo shi. Inda annabi ya ce ku zo maza kuna buga kaba, kuna doro, kuna Allah Allah Allah, ana jefa, ana dan fara, ana jujjuyawa, babu shi. Wanda haka wannan wa ma kana salatu min inda albayti illa muka'an wa tasdiya fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Allah ya ce sallar kuma a wurin masallatai da kaɗe kaɗe da rawar kawai sifili ne, kawai sifili ne sallarsa a wurin Ka'aba. Saboda haka khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shiriwa mai kyau shine ka ba abin da manzo Allah ya ce ai ka futa. Duk wani abu da zaka yi a sa maka kyalle ku kewaye shi, ku yi ta ihu ran juma'a, ku sa haut-parleur, a kuna ta magana, ku hana unguwa kwana, ku hana unguwa wuni, ku damu mutane. Wannan baya bisa sunnan manzo Allah, ba abin da aka turo annabi da shi ba ne, na ba turo shi da wannan abu ba. Sahabin da ai law kana khairan sabaquna ilai, da an ce wannan abin manzo Allah ya yi shi da sahabbai za su fara shi. To babu shi, babu sahabi ɗaya tak. Saboda haka ya zamanto cikin hawa, khurafat, bid'a. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Wannan shine bid'a da shekara nawa kana yi, wannan bai cikin tsara annabi. Addini ba nawa ba ne, ba naka ba ne, ba addini na Allah ne. Me Allah ya ce ayi? Eh, a gwada a rubuta gashi nan. Ba abin da Allah ya ce ayi a rubuce yake, abin da manzo Allah ya zo da shi a rubuce yake. Abinda mutane suka kirkiro babu shi a cikin na Allah, bai cikin abin da yake na annabi. To me ya kamata a yi? Sai a bashi lahiya. Ga wanda yake son zaman lahiya, to babu zaman lahiya. Shi yasa Allah ce tad'unahu, za ku riƙa kiran shi tadarruan, ay du'a'ukum lahu tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, kira ne na kaskantar da kai, na nuna buƙata. Ka zo kamar yanzu mutum da ka ga mutum yana cikin wahala, in ya wani mai kuɗi yana sun kuyar da kanshi, wallahi yana kuka, yana ma dan adam haka da ko ba haka ba ne. Haka shi ma Allah kuke kan in kuka ga bala'i zai hauku, a ce kana cikin ɗaki, kuri zai kare, taga a rihe, babu wurin dirawa, ya za ka roƙi Allah? Hankali kwance za ka roƙe shi, ko ba haka ba ne? Ga kuri ne ya ƙi zai tsage, zai danne ka, taga a rihe, kile ya ɓace, ta wa za a kira?
Allah.
A wali dan Nasiru za ka kira, ya zo ya hudda ka, ko wa za ka kira?
Allah.
Allah za ka kira. To shi ne Allah yake nuna mana lokacin da kuke cikin wahala, idza massakum ad-durru ilayhi taj'arun. Yake cewa wa khifatan ay wa mukhaffina, wal murad bit tadarru huna du'a al jahr. Suka ce kuna kiran Allah murya a waje, sannan ko kuma kuna kiran shi murya menene a kaskance. An gane ko? Wannan shine kuna kiran Allah a bayyane ko kuma kuna kiran shi menene a kaskance, shine tadarruan. An gane da haka ko? Me kuke cewa? La in anjana ko la in anjaytana, duka yana zawa. An gane ko? Qara'a ahlul Madinati wa ahli sham hakaza, wa qara'a al-kufiyun la in anjana. Kufiyun shine suka karanta shi la in anjana.
Amma ahlul Madinati da Sham sun karanta la in anjaytana, an gane ko? To wannan shine ai qa'il la in anjaytana min hadha shidda allati nazalat bina, idan ka kuɓutar da mu a cikin wannan bala'in da muka faɗa, wa hiya zulumatul mazkura, cikin dufun nan da muka gani muka samu kanmu, lanakunanna min shakirin, ai za mu kasance laka ala ma an'amta bihi alaina mukhlisan min hazihi shada'id, za mu kasance masu maka godiya da yabo da tsarkake ibada a gare ka saboda godiyar da ka mana wannan abubuwa. Fidda ɗan adam kullum ya riƙa gode ma Allah, saboda Allah kullum yana fidda ka cikin zulumat, yana sa kai cikin mi, cikin haske. Ina fata an gane. To wannan shine ɗan adam. Ba alƙawali ba ne mutum ya ɗauka nan, alƙawali ne ko?
Na'am.
Idan ka fidda ni cikin wahala, za ni shiga cikin daɗi. To mutane da yawa sai in shiga cikin wahala ne za su yi ta ma Allah alƙawari na ƙarya. Ka ga mutum ya bai da lahiya sai ya ce wallahi ga lahiyar da in dai ta warke insha Allah sai na kai ka Makka, in dai ta warke insha Allah sai na yanka ragonka, in dai ta wanke kaza kaza. Ya tama yana tamma da wannan abubuwan ne Allah zai sa ya mi ya warkar da shi. Ba haka ba ne. Shi yasa manzo Allah ke cewa an-nazru la ya'ti bi khair, alƙawali bai kawo alheri. Kace in an maka kaza zaka yi kaza, ba shi ke sa maka warke. Wa inna ma yustakhraj min bakhil, Allah ne in ya ga kai marowaci ne sai ya sa maka wani bala'i, sai kuma ka saki dukiyarka dan ka kubce ma bala'i. Ko siyasa ce aka ma marowaci kawai dan ya hudda. Wa inna to za ga mutane da yawa haka suna alƙawalla kala kala, kamar yadda wa'anda suka ce lokacin da suke cikin wahala suke cewa in Allah ya fidda mu daga cikin ga wahala za mu mishi biyayya. To da yawa haka wasu kuɗi ne ma in Allah ya arzuta su za su yi sadaka, ƙarya. Wasu in aka yi kaza, Ramadan ya huce, kullum zan koma makaranta, ƙarya. Zan koma karatun Kur'ani, ƙarya, munahuci. Zan koma sauraron wa'azi, ƙarya, munahuci. Cuta ce yake so ma Allah. Ko ba haka ba ne? Ƙarya ce kawai. Mutane suna ta ma Allah ƙarya saboda ba sun girma Allah ba. Ka ce kai abu kai ba, ko ba haka ba ne? Sai ka ce a harkoki ne ai ba su gyaru ba. To yaushe za su gyaru ga munafukan harkokin? A ba ka gani ka kusa mutuwa, ba ka gani lahira za ka, me maka saura? Kai yanzu duniya ga akwai wani abu da mutum yake jira in ba wahala ba? Me kake jira? Wallahi ba abin da, duk abin da mutane suke jira ba za su gane shi. Na rantsi da Allah, manzo Allah ya faɗi, ba ni ba ne kuma ba fata bace. Manzo Allah ke cewa lallai a duniya zai kai mutane babu komai sai mi, sai sharri. Sai suka ce a wa hal ba'da hadha shar min khair, bayan wannan sharrin akwai alheri? Yace wa fihi dakhan, wa ma dakhanuhu? Yace mene dakhanu shi? Yace qaumun min jildatina yatakallamuna bi madha? Bi alsinatina. Mutane ikhtilat al-amr, shadid bayad sawad, la yura alayhi as-safar wa la ya'rifu minna ahad. Har ya zo shi ma yake ce mata sa'a mal mas'ul anha bi alama min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amat rabbataha. Baiwa ta zamanto wanga al'ama, baiwa ta aihi shabkinta, ma'ana wa'anda ba kowa ba su za su zama wani abu. Yau mutumin da ba kowa ba da ya tashi yana cikin baƙin ciki, dama yana Allah Allah ya zama wani abu, ya walakantar da mutane, kuma duniya ta zo hannun shi, ya kake ga za a zama lafiya? Ba a zama lafiya ba. Mutumin daji wanda yake daji, khuffat al'urat, bai saba sa kaya ba masu kyau, ri'a a sha ai ta gama shi da busashe, ya zo birni yana gidaje gabza gabza, yana shiga bewit, shadda mafi tsada, ga rashin karatu, jakkanci na ilimi, ga jakkanci na rayuwa, kuma ga jakkanci na addini, ga rashin tarbiyya. Ta kuma an ɗauki mine ne akhtar shay, abin da yake hatsari a duniya, kuɗi an bashi. Me zai faru? A hallaka ce, hallaka ce. Bai san karatu ba, la ya'lam shay. Ina ya waye duniya? Bai waye ma komai, bai san komai, la CI wala CP wala madame wala monsieur, ba ya rien, bleu fermé. Aka ɗauko mine ne duniya aka bashi. Ha, me kake gani zai faru? Duk ƴan matanku, yaranku, dukansu sai ya yi ta yawo da su, ko ba haka ba ne?
Duk wani wanda ya mishi ba daidai ba yana iya sa imi a kashe shi. Mai kula da dabbobi, mai hankalin dabbobi ya zo ya shigo cikin birni, me zai faru? Kuma an ba shi abin da 'yan birni suke so, me zai faru? Kuma duk wanda ya yi shi wannan abin zuwa zai yi mi ya kashe shi. C'est ce qui se passe maintenant, shine abin da ke faruwa yanzu. To wannan, to me kake jira? Sai ai ta ma Allah ƙarya, zan yi kaza, zan yi kaza, harkoki ne. Kamar dai kaka ce Allah bai san abin da mutane suke yi ba. Yawa sun ɗauki alƙawali, mafi girma alƙawali, alƙawalin da zaka ɗauka tsakaninka da Allah. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Allah ya ce in kun ɗaukan mun alƙawali kar ku yi wasa da alƙawarin Allah. Wasa da Allah ne. Wasa da Allah kuma yana kai ka kafirci. To mutane da sai su faɗa ma Allah ƙarya, amma kuma ba su kiyayewa. Sun yi sai ai Allah insha Allah za mu shi ƙarya. A zaton su in suka ce ma za Allah, Allah shi bai gane ya kawai saki zai ya ba su. Yani Allah kamar ɗan adam sakaranci shi yake cewa. To sai ya ce qulillahu yunajjikum minha min kulli karbin. Ku ce musu Allah, qulillah, Allah ne yunjikum minha, shi kaɗai ne zai fidda ku daga cikin wannan bala'i, wa min kulli karbin, da duk wata damuwa kuma. An gane ko? Yunjikum ko yunajjikum duka yana ɗauka. An gane ko? Yunjikum ko ka ce qulillahu yunajjikum minha ko yunjikum, duka yana ɗauka. Bitakhfif wa tashdid. An gane ko? Qara'a bitashdid tufidu taksir. Wa qila ma'anahu wahid wa damir raji ila zulumat wal karb. Amma abin da ake ce al karbu, al ghammu bi akhdhi an-nafs, ya'khudhu an-nafs, damuwa da take nema ta kashe ka, shine ake ce ma al karb. Allah Ubangiji ne zai fidda ku cikin matsala kowace iri ce. An gane ko? Summa antum tushrikun. Sannan in ya fidda ku sai kuma ku zo ku yi shirka. Kadiba hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ba da labari, wasu mutane ne guda uku suka fita suka tahi gari. Yin aiki mai amfani jari ne, gudunmuwa ce. Akwai aikin da za ka yi shi mai kyau, mai amfani, yaranka su za su ci amfanin shi. Aiki ne na Allah, ka Allah sai aje maka shi tun kakin kai ka iske shi, yaranka za a fara cin amfanin shi. Ka diba ka gani. Kuma aiki mai amfani na Allah tsira ne. Wa'anga mutane mutum uku ne suka yi balaguro. Da suka yi balaguro sun zo suna tahiya, sai suka faɗa cikin wani kogi. Da suka faɗa cikin kogi, sai wani dutse ya zo ya yi ya rihe ƙofar. Da ya rihe ƙofar shi kenan, ba su tuna da kowa ba. A ku kiro wane kama mana, jama'a wayo muna ciki. A ba babu shi. Me suka tuna? Allah kawai. Suka ce to kun ga wanga abu da muka haɗa, wata jarabawa ce ta zo. Shi yasa daga abu ya zo sai ka yi tunani. Suka ce babu abin da zai fidda mu cikin wurin ga. Suka ce sai kowa ya tuna miyan ma Allah aiki mai kyau, kowa ya koma ko ta yi nazari wani aiki ne lokacin da za ka yi shi, ka yi shi saboda Allah. Kaga kenan aiki mai amfani na Allah shine ake samun tsira, ba aikin riya ba. Ba aikin riya ba da a ce ko kana yi ko kana da ƙoƙari, in wani ya bata ka kana jin haushi, wannan ba aiki ba ne. Aikin Allah wanda shine mutum zage shi, bugon shi, a buke ka, a dake ka, a zage ka, a ci mutuncin ka, baka bari saboda Allah ne kake ma. Wannan shine aiki. Suka ce to wane ne daga cikin ku wanda ya yi wani aiki mai kyau, wanda aikin nan da zai yi shi saboda Allah ya yi shi? Kowa ta yi nazari, ya yi tunani wannan abu. To in muka samo shi wannan aiki da shi ne za mu roƙi Allah da ya fidda mu cikin wannan matsala. Aha, aka ce eh. Ɗaya da ya zamna, sai ya zamna da kote, ya ce ya Allah, Allah kai ka sani, ka sani ina da uwaye guda biyu, ina da mata, ina da yara, ina da komi da komi, suna da tsananin buƙata abin da za a ba su su sha. Amma zan ta in tatso nono na sanu, ina tatso nonon nan, ba ni ba uwata, ba ni ba ɗiyana, ba ni ba matata, ba ni ba kowa. Na fifita uwata akan mi, akan wa'annan ɗiyana da wane ne. In na je sai in suna kwana, ba ni mata da su, tsayuwa za mu cak sai sun tashi in ba su su sha. Ya Allah, in dai ina yin haka ne don neman yardarka. Idan kaga biyayya da ake ma uwaye, da yarda wa ake nema?
Allah.
Ba yarda uwayen ba ake nema, yarda Allah ake so. Ridallah fi ridal walidain, yarda Allah tana cikin yarda uwaye.
Yani abin da uwaye za su yarda da shi, la'alla fushin Allah ne, ko ba haka ba ne? Yarda Allah tana nan cikin yarda uwaye. In ya kasance uwaye abin da suke so su ka musu fushin Allah ne, nan ba za ka bi su ba. Shi kenan ya ce, ya Allah, in dai na wannan abin saboda kai, ya Allah. To kaga yaro ɗan samari, ko wani bala'i ka shiga, ka riƙa bin uwayenka da kyau, ka riƙa musu biyayya da kyau, ka riƙa ma malaminka biyayya da kyau. Wani bala'in da zaka isa zai tarra ka a gaban nan yanzu, in baka sani ba kai ɗan ɗalibi, wani iskanci ne da kama malaminka zai iske ka insha Allah. Sai ka fara aifuwa tukwana, nan sakamako zai fara me? Zai fara bayyana. Ai addu'o'in ba banza ba suke tafiya. Sai ka fara aifuwa, sai ka gani kangarewa me akwai, Allah sai ya ɗanɗana maka. Kai ma yadda haka, to uwaye ma haka, yadda duk wanda ya kangare ma uwaye shi, shi ma Allah zai sa ya haifi wanda zai kangare mishi. Kangarewa ta fita hankali kuma. Yadda kai haka ne zai riƙa zuma. Kenan wannan da ya faɗi wannan magana kawai shi kenan sai ɗan dutse ya buɗe kaɗan. Ya ce, ya Allah. Ɗayan na biyu da ya zo shi ma ce, ya Allah. Ne ne ke faɗa na biyu da wanda mace, wadda akwai wata yarinya, wata yarinya ce mai kyau, ina santa. Ya ce, ina santa kamar in mutu. Ya ce, wannan yarinya sai ta shiga cikin matsala, tana da ɗan buƙatar kuɗi. Sai ta zo wuri na, ‘yan uwata ce, ta ce, ya ɗan uwana, ka taimake ni da wasu ‘yan kuɗi, ina da buƙatu. Ya ce, a'a, bani baki kuɗi, sai dai ki bani kanki, ni ma mine ne in baki na. Irin yadda kuke cewa donan done, ko ba haka ba ne? Haka suke cewa samari. Dona? Dona mine ne? Eh, donan done, ka bani donan dona, ba ni in baka. Eh, komi ado. Kai baka ba da kayanka banza, ita ma dole ta baka rabanta, kai ma ta baka haka. In ana gaya maka da, sai ka ga kamar mutane yanzu maimaita rayuwar ce suke, an yi komi da komi. Ya ce shi ƴan uwar shi ce bai bata saboda Allah, sai dai ta yi mi, ta ba da kanta irin yadda ake ma mata yanzu. Ita kuma tana da tsoron Allah. Ta ce a'a, ta ce Allah kiyaye, saboda abin duniya in ta in ba da kaina. Ta ke kin ga mace ta ƙwarai. Ta ce saboda abin duniya in ba da kaina, ta ce ta riƙe kayanka ta ta yadda. Da aka ta can kai ta ji ba ta iyawa. Dole buƙatar na, ka san mace daga nan da ake zarta tsananin buƙata. Da zaran ta nemi biyan buƙatar ta ta rayuwarta, ɗan takalminta, ɗan kayan daɗinta, ba ta samu ba, to sai ta fallasa kanta don me? Don ta ci abinci. Shikenan da ta dawo wannan mutumin, ɗan uwanta ne. Har ta yarda, ta yarda, ta yarda wannan mace ya ba ta kuɗi ya amfana da ita, sai ta ce mishi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka sanya zobe wurin da menene ba nashi ba. Wannan kalmar da ta ce mishi tsoron Allah sai ta yi tasiri, sai ce kuɗin na baki, kuma abin da nake so in yi na tuba na fasa. Ta ya ji tsoron Allah ko bai tsoron Allah? Yana da iko ji tsoron, yana da iko yi, tunda menene bai kama da wanda ya tayi fasikanci, polisai suka koro shi. Yana da zunubi ko na lada?
Zunubi.
Zunubi da shi da wanda ya duka ɗaya ne. Ka tai ka yi sata, ka tai ka yi sata, sai ka je polisai sun yi kwana carab, sai ka ce kama hasa. A'a, a wurin Allah za a rubuta maka kayi sata, zunubin sata gare ka, tunda baka bari ba ne dan wa?
Dan Allah.
Dan Allah, ɓarawo ne kai. Ina fata an gane. Ka zo yarinya za ka hira da ita, sai ga wanta na, sai ka fasa. Allah zai rubuta maka har ka hira da ita, munafiki ne kai. Ina fata an gane da hakan. To saboda haka mu innamal a'malu binniyat. Niyyarka ake fada. Ana nan, ana nan, kawai mutumin ne ya ce ya fasa, bai yi. Ya ce ɗauki kuɗin da kwane duka an baki. Ya ce ya Allah, in dai na yi wannan abin saboda neman yardarka, Allah ka buɗe wannan dutsen da ya tare mana kowa. Kawai dutse sai ɗan ƙara buɗe. Kenan kaga aikin an yi shi saboda wa?
Allah.
Aiki na saboda Allah shine tsira, amma aikin da babu Allah cikin shi babu tsira. Duk aikin da za a nemi suna, ko a gwada ma wani, ko a ma wani alfahari, ko a jiji da kai, wannan aiki Allah ba ya san shi, ba ya san shi sam.
Shi yasa Allah madaukin sarki ke cewa wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min labudda bil iman fa ulaika yadkhuluna al-janna wa la yuzlamuna naqira. Wanda za su shiga aljanna. Amma aiki na yabo, na neman suna da wani, Allah ba ya san shi. Aiki na Allah ana so kowa kai san abin da kake yi. Ina fata an gane. Ana nan, ana nan, sai na uku shi kuma, ya Allah, ya ce wannan wani mutum ne nake ji ya kawo mini, muka yi mishi aiki, muka ne suka yi mini aiki, mutanen da suka yi mini aiki na ba kowa haƙƙin shi, na ba shi, ya tahiye shi. Sai mutum guda ya ƙi amsa haƙƙin shi. Da ya ƙi amsa haƙƙin shi, ya tahiye shi. Da ya tahiye shi, bai sake dawowa ba sai bayan shekara da shekaru. Haƙƙin nan nashi da ya bari a wurina, ni kuma ina ta juya haƙƙin shi. To kai ɗan kasuwa, sarkin cin riba. Yana ta juyawa, yana ta juyawa haƙƙin nan nashi, sai da ya zamanto dukiya ce mai yawa, ta zama zinariya, azurfa, raƙumma, shekara da shekaru. Yanzu ranar mutumin da ya zo ce, kana tuna wata rana mai kuɗi mun maka aiki wata rana? Ce eh, ina tune, kun mana aiki. Ai ka san kowa ka biya shi ko? Ya ce eh, ƙwarai ko, kowa na biya shi. Ya ce to ni ban ɗauki kuɗi na ba. A baka ɗauka ba, kai ne, kai ne ko? Ya ce eh. Ya ce to, ya ce yau kuɗin ka kake so? Ce eh. Ya ce to, wagga dukiyar da kake gani dukan ta taka ce. Ya ce wanda mai haƙƙi ya ce kaya kakka mini izgili. Ya ce wallahi taka ce, asalinta da kuɗinka wannan kaɗan su ne suka yi ta mi, suka yi ta hawa, suka yi ta hawa, suka yi ta hawa, suka yi ta hawa, suka yi kai yanzu, kai mutumin yanzu cikin komi sai ka yi caga, cikin komi sai ka yi caga, komi sai ka cage. Ya za a imani ya zauna maka? Ya za a yi ku roƙi Allah ya amsa muku? Cikin komi sai kun cuta. A baka na mutane ka kai sai ka rage. A baka ka tai ka siyo, in ka siyo ka samu ragowa, baka cewa ka samu ragowa, sai ka mallake. Ka diba shi wanga aiki ne, mai aiki kana baƙin ciki ka ɗauki haƙƙin shi kai mi ka bashi. Gani kake kamar hayewa zai, sai dai ka bashi guntu guntu. Wurin jingan ma da kyar da wala wala. Ba kyakkyawar zuciya. Ya ce wannan, ya ce wallahi duka dukiyarka ce da raƙumma da menene da menene. Ya ce to shikenan. Shi kuma sai ya tattare dukiyar dukkan ta, bai bar mishi komi ba. Kai ka yarda da kana mai kuɗi a ganka kuma ka koma mi? Ai rashin yarda mutane su komo talakawa shi yasa kaga suka shiga cin kayan mutane da sace-sace, ko ba haka ba ne? Dan ka a ce da sun haye, yanzu kuma sun koma mene? Shi wanga ya yarda ya dawo talaka, matuƙar bai zalunci kowa ba. Da kuɗin, kana da kuɗi a aljihu, mai haƙƙi yana bin ka, baka iya bin shi, baka iya bashi haƙƙin shi. Sai dai ka ce je ka dawo, je ka dawo, je ka dawo. Amma harkokin da je ka dai ka dawo, kai baka da, je ka dai ka dawo. Haka ake taba bayan Allah ya baka iya ba mutum haƙƙin shi, dai ka ce je ka, kuma sai ka taka ka buga ka tai umara. Nurse za ka ɗauko a can, ko ba haka ba ne? Wannan suna faɗa haka, shikenan dutse na uku shikenan sai ƙofa ta yi, sai ta buɗe, sai suka samu tsira. Kenan aiki na ƙwarai tsira ne, abin dogaro ne, abin tawassuli ne. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Allah ka shirye mu. Ubangiji Allah ce summa antum tushrikun ba'da an ahsana ilaykum bil khulus min ash-shada'id, bayan Allah ya kubuce ku da ya fidda da ku daga cikin wahala, wa zahabal kurub wa shuraka, sannan kuma da kore muku bakin ciki da yayi, la yanfa'unakum la yadurrukum, wa'annan wanda kuke kira su ba su amfanin ku, ba su cutar da ku, wala yaqdiruna ala takhlisikum, ba su da iko su kuɓutar da ku min kulli ma yanzilu bikum, daga cikin abin da yake saukowa na bala. Fa kaifa wada'tum hadha shirki mawdi'i ma wa'adtum bihi min anfusikum min ash-shukri? Ta yaya za ku zo ole ku gode ma Allah? Godiya ta Allah ce, sai dai ku ɗauke ta ku gode ma wani wanda ba Allah ba. Me yasa kuke haka? Me yasa ne haka kuke ma Allah shirka? Sai ka gani wanda ya halicce ka, ole ka gode mashi, sai ka gode ma wanda bai halicce ka ba. Sai ka shiga yaba wanda bai baka ba oxygen yabo, sai wanda kuma ya baka oxygen ka saba mishi. Allah ya ce kakka yi, kakka yi kaza, sai ka je ka yi. Amma iko ko wani abu wanda shi bai maka komai a rayuwa ba, In ya ce maka kakkai kuma ka yi ganin girman dokar shi akan girman wa? Akan dokar Allah. Ko ba haka ba ne? Duk wani dokokin ga da mutane suke mana, wallahi tallahi mun yi ganin darajar su da ɗaukakar su su dubu akan dokar wa?
Allah.
Dokar Allah. Da a ce yadda dokokin ga da ake lallaka, ake rubuta, ake faɗa, muna aiki da su, haka muke bin dokar Allah, wallahi da rayuwar mu ta canza. Ka je wurin administration ka gani, za ka ji ɗan barike ce, eh, c'est le règlement, ouais. Il faut faire attention. Amma ba ruwan shi, yana ta bushe taba. Allah ya ce kakka shi busa taba, shi kuma za su fara règlement. Doka Allah ba doka ba ce. Eh, c'est comme ça. Haka nan ne ko ba haka ba ne? Yani mutane muna musu hira ne daidai hankalinsu, babu shiga cikin wani wuri inda nesa inda ba za su yi. A'a, abin da ake ciki shine muke ɗaukawa. So da yawa za ka ga mutum yana girmama doka ta wanda gwamnati ta ɗora ko wani abu ko ma'aikatarsu ko wani wani ko gidan shi. A gidanka ma an ka ɗora doka baka so a yi a saba mata, amma ta Allah fa kai kana kiyayewa? Za ka kiyayewa. To wannan wani ne abin zargi? Kai abin zargi ne. Ma'ana ka girmama, ka walakantar da mai halitta, ka girmama wani ne wanda bai da halitta. Ka walakantar da kayan mai halitta, kai kuma ka girmama kayan wanda bai da halitta. Na Allah shine ake girmama, shine ake gaba. Ina fata an gane. Saboda haka diya daga cikin mutane haka suke, ba su ganin girman Allah, amma suna ganin girman dokokin da wasu suka ɗora musu. An gane ko? Nan su diya za a ce maka masallaci, ka zo masallaci tun kalada ya kira, ka yi nafila, ka zamna, ka yi istighfari. Ba haka ba Allah ya ce kai, amma suka ƙi zuwa. Amma administration aiki ba ka wuce witar pil, ko ba haka ba ne? Ƙarfe 8 daidai kana can. Ha, ina ne aka karkata? Daga nan sai ga da zuciyarka ina ta fashe, ko ba haka ba ne? Nasu ne ko na Allah ne? Su diya mutane za ka ga masu son Allah masallaci ba su rita, suna kiyaye, suna ba shi haƙi. To haka ne ake tattaya. Faqis ala zalik. Ubangiji Allah madaukakin sai ce huwal qadiru ala an yabasa alaikum azaban, ay allazi qaddara ala inja'ikum, wanda yake da iko ya kuɓutar da ku daga cikin teku, cikin wahala, an gane ko, da bakin ciki. Qadirun an yu'idukum fi shidda, ai da Allah ya fiddo ku daga cikin teku, da kuka hada kuna cikin wahala, shi kadai kuke kira. Yanzu da ya fiddo ku ya sa ku cikin daɗi, kuma sai kuka zo kuna kiran wani. To kuma in yana da iko kuma ya yi ya sake mai da ya ga wa za ku kira. An gane ko? Ya ga wane ne wa za ku kira. Shine Allah ya madaukin sai yake cewa to ya ga wa za ku kira. Wala fi shiddati wa min wa karbin yab'athu azaban min kulli janib, wal azab al mab'us min jihati al fawq ma yanzilu min as-sama'i min al-matar was sawa'iq. Da azaba Allah madaukin sarki da zai sauko muku, an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ruwa min as-sama'i min al-matar was sawa'iq, wal mab'us min tahti al-arjul, da abin da ruwan da zai bullo ta ƙasa, ƙasa ta zazzaga, ta yi girgiza, wal gharq. Allah ya madaukin sarki min fawqikum, yani amra'u zulm, wa min tahti arjulikum, min fawqikum saman ku duhu da ƙasa, yani as-safla wa ubaid su, aw yalbisakum shi'an, ma'ana labisa al'amr, ko kuma ya kama al'amarin ku ya gabarya muku. Wannan duka irin kamun da Allah yake ma mutum ne. Allah in ya ga dama bai maka azaba, sai kyal sai cakula maka al'amuran ka kasa gane gaba ko kasa mene ne. Aw yalbisakum maza shi'an, yulabbisu lakum al'umur, yani sai gama maka, ya ki saki, ya ki warware maka haraka kawai, ba gaba ba baya, komai baka ganin ta shi, ya ta baka wahala. An gane ko? Ya ta baka wahala. Shine Allah madaki wa yalbisu alaikum al'amrukum. An gane ko? Wannan shine iza kaluhum aw wazanuhum, wal ma'ana yaj'alu mukhlati al-ahwa. Allah ya sanya muku cikin maganganun kuma babu wani abu wanda yake za a saurara cikin maganganun ku, babu wata fa'ida cikin ga kanan dai kawai dai ke dai magana dai kake, sai waƙe-waƙe, sai kaɗe-kaɗe, baka faɗin komi. Allah zai rikita ka kawai. Duk wannan sabon Allah ne ke kama mutum haka. Allah kiyaye.
Amin.
Ubangiji Allah yake cewa yaj'alakum firqan yuqatilu ba'd, ko kuma in ya ga dama Allah sai ya kawo kiyayya tsakaninku, ku ta faɗa tsakaninku. Kadiba ga aya, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, sama ya turo muku in kun saba mishi, kuna kiran wani wanda ba Allah ba, daga sama ya turo, aw min tati arjulikum, ko kuma ta ƙasa ya sa ƙasa ta tsatsage, aw yalbisakum shi'an, ko kuma Allah ya rarraba gida guda suka ga an watsi.
Kowa bai san kowa. Ma'aikata guda kowa bai san kowa. Duk Allah ya ki kawo haɗin kai tsakaninku. Aw yalbisakum Shi'an.
shi'an.
An gane ko?
Na'am.
Ko kuma ya gaggaura muku al'amuran. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah ubangiji ɗauki sarki ya sa kowa na jin haushin kowa. Kowa na jin haushin kowa. Haza Allah in ya ga dama sai haka. In ya ga dama kuma in kuna mishi biya sai ka haɗin kai tsakanin ba ka ganin haushin ɗan uwanka, ɗan uwanka bai ganin haushinka. Wannan duka daga Allah ne. Unzur kaifa nusarrifu al-ayat, ay nubayyinu lahum al-hujaj. Dibiyan da muke bayyana musu hujjojinmu a ad-dilalat min wujuhin mukhtalifa, ayoyi daban-daban, la'allam yafqahun, dan dai su kasance su suna da wayo, suna da ganiya. Fa ya'uduna ila al-haqqi allazi bayyanahu lahum, sai su koma akan gaskiya a wanda muke musu bayani akan ta. Wannan Ubangiji Allah madaukin sarki yana nuna akan cewa dan adam ba yanda za a kubce mishi. Ko da ba kana ga ka tsira akan wani abu, to Allah yana iya kama ka ta kowane ɓangare. An gane ko? Ta kowane ɓangare ba inda zaka ɓoye mishi, da kowane lokaci yana tare da kai. Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa wa kazzaba bihi qaumuka huwa alhaq. Lalle mutananka sun ƙaryatar da alqur'ani, wa huwa alhaq, kuma shi gaskiya ne. Yace qul lastu alaikum biwakil, likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun.
wa sawfa
Ay wa kazzaba bihi qaumuka raji ila alquran, ay ila al'azab, wa qaumuhu almukaththibun hum Quraish. Quraishawa su ne suka ƙaryata da manzo Allah. Wa huwa alhaq, shi ai kuma shi gaskiya ne. Kazzabu bil qur'an aw al'azab, sun ƙaryatar da qur'ani ko kuma da azaban ma, duka sun ƙaryatar da shi. Yace qul lastu alaikum bi, ay lastu bi hafizin ala a'malikum, ni ba ni kiyaye aikin ku. Lastu alaikum bi hafiz a'malikum hatta ujazikum alaiha, barantana in saka muku. Wa qila ayatul mansuha wa qila laysat mansuha, suka ce ma idza lam yakun imanan fi was'a. Allah ce li kulli naba'in mustaqar, ay li kulli shay'in waqtun yaqa fihi. Komi yana da lokacin shi wanda zai faru a cikin shi. Allah kuwa komi insha Allah, li kulli naba'in mustaqar, ay li kulli shay'in waqtun yaqa fihi. Komi yana da lokacin shi wanda ya kamata abin ne ya faru a wannan lokacin. Ba wai Allah ba haka ba yake bar abubuwa suna faruwa kawai yadda suke so. A komi akwai abin da Allah madaukakin sarki yake mishi lokacin da ya dace ya faru. An gane ko? Kuma azumin yanzu muka cikin san ya dace ne a cikin haka. Allah ya san da haka. An gane ko? Azumukan da muka yi muka sha wahala a wancan lokaci cikin zayi, ya dace ne a yi su a wannan lokacin. An gane ko? Komi da kake gani ya dace ne Allah, komi yana kashi ne cikin wurin shi, cikin lokacin shi. Wa in min shay'in, ay wa ay li kulli shay'in waqtun yaqa'u fihi. An gane ko? Ash-shay'u allazi yunabbi fi, qila li kulli amalin jaza'un. Kowane aiki yana da wanga kishi, yana da sakamakon shi. Wannan shine Allah madaukakin sarki yake faɗa, li kulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Allah ce za ku gane. Ma'ana duk abin da kuke aikatawa a mustaqar yana na ajiyar Allah, bai kubciya. Shi ma yana ɗaukar ma'ana li kulli shay'in, li kulli naba'in mustaqar. Duk abin da kake faɗa ilela poze wurin Allah tak, la gaba wala baya ba. Zaka mutu kuma ka iske menene? Ha, ka iske littafinka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. An gane ko? Wannan duk abin li kulli naba'in mustaqar. Shi yasa kayi kirki da adam, kayi rashin kirki oho, ka butule oho, baka butule ba oho, almuhim dai duk abin da kake aikatawa Allah zai mai da maka kayanka. Kayi kirkin oho, baka yi kirkin ba oho, kayi da Allah oho, baka yi da Allah ba oho. Duk dai yanda aka yi akwai ƙarya da za ta ƙare, akwai dukar da jifa zai ta zo ƙasa, shikenan. In ya so nan kuma me za ka ce ma Allah? Can ne za a gane. Allah da ya rufa mana asiri.
Amin.
Sai mu tsaya daga nan.